Ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Hakan ya sa in dai iyaye na gari ne sukan jajirce su ga sun ba 'ya'yansu ilimin addini da ɓangaren ilimin zamani. Haka ɓangaren makarantu, in dai jajirtattun makarantu ne, sukan jajirce ne akan ilimin 'ya'yan da aka kawo musu tare da ba su tarbiyya. A ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 21 na watan 12 shekara ta 2025, makarantar Madrasatul Bello Mai Kusa Littafizu wa Darasatul Islam da ke unguwar Maƙera Kakuri Kaduna sun gudanar da gagarumin taro na saukan karatun Alƙur'ani mai girma tare da waliman wasu daga cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma. Ɗalibai 20 ne suka sauke Alƙur'ani, inda 16 daga cikinsu sun haddace Alƙur'anin ne, 10 mata, shida maza. An gudanar da wannan gagarumin taron ne a harabar wannan makaranta na Madrasatul Bello Mai Kusa. A tashin farko, babban malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Adam Almadani shi ne ya tashi inda ya gudanar da karatu a gaban al'umma kamar haka.
Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda yake gafarta mawa, ya ainihin wato ‘yanta mu daga wuta, ya sanya mu cikin ‘yan aljanna. Alal haƙiƙa na daga cikin abin da ɗan adam zai yi farin ciki ƙwarai da gaske ya buɗe safiyarsa da irin waɗannan gurare masu albarka. Domin guri ne wanda ko ba komai ka zauna a ciki, ko ba ce ka zo ka ce komai ba, to za ka samu tagomashi, za ka samu alkhairi. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi wanda Allah da kansa ne ya ce humul qaumi la yashqa bihim jalisuhum. Su masu karanta Alƙur'ani mutane ne da duk wanda ya zauna kusa da su baya taɓewa. So ina addu'a Allah ya sa albarka cikin wannan karatu da aka yi gaba ɗaya. Ita kuma wannan makaranta Allah madaukin sarki ya mata albarka, ko kuma mu ce Allah ya ƙara mata albarka domin ta yi albarka. Shi babanmu marigayi Alhaji Bello Mai Kusa, Allah ya ji kansa da rahama, ya lulluɓe kabarinsa da ainihin wato haske, ya sa yana cikin dausayi daga cikin dausayin aljanna. Shi yasa kullum ake so mutum ya shuka alkhairi. Wannan makaranta na daga cikin alkhairin da shi babanmu ya shuka, domin ya samar da proprietor na wannan makaranta, ita kuma ta samar da makaranta. Da abin da wannan makaranta ta yi, to yana samun kamasho a ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ɗa wato jari ne na iyayensa. Daga lokacin da ka haifi ɗa, kamar ka saka hannun jari. So da abin da ɗanka ya aikata cikin abin da ka koya masa na alkhairi ko ka ɗaura shi a kai, to kai ma kana samu.
To daga bisani wasu daga cikin manya-manyan baƙi sun ja hankalin waɗannan ɗalibai.
Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana da ake wannan taro na saukan karatun Alkur'ani mai girma karo na 10. Kowa ya san ba ƙaramin aiki aka yi ba har aka zo ga wannan gaba, sai mu ƙara ma Allah godiya. Abin da nake son ƙara jawo hankalin mu ma especially mutanen Makera, mu ƙara ƙoƙari akan ganin cewa mun taimaka ma makarantunmu, ba wannan makarantar kaɗai ba, sauran makarantun ma gaba ɗaya da suke wannan yanki namu, mu ba su gudunmawa don ganin cewa mun samu al'umma masu ilimi da za su jagorance mu akan addini.
Ina zaune ban san za a kira suna don yau farin ciki ya lulluɓe ni, kasantuwar ga 'ya'yanmu suna cikin mahaddacin wannan Alƙur'ani. Kasantuwar ni nan da na tsaya a nan, wannan aminiya ta ce kuma ƙawata ce mai wannan makaranta, wato Malama Rukayya Bello Mai Kusa, da fata Allah ya ƙara ma rayuwarta albarka. Hakika mun ji daɗi sosai. Ubangiji Allah ya ƙara karrama wannan makaranta, ya ƙara tsaye da ita da ƙafafuwanta. Yan uwa, gaskiya yau mun ji daɗi, musamman daɗin da na ji.
Wallahi na daɗe ban je sauka na ji an ba da maƙudan kuɗi yadda babana ya bayar ba, Malam Abubakar, na ji ana kiran miliyan 1. Yan uwa, wallahi gabaki ɗaya da abu uku ake taimaka ma addini: akwai ilimi, akwai mulki, akwai kuɗi. Yau ko mun ga yadda kuɗi ya aiki. Gaskiya ba abin da za mu ce tun daga kan babana da ya ba mu 1 miliyan da waɗanda suka ba da abin da bai kai haka ba, tun daga kan lamba ta ɗaya har zuwa ta ƙarshe, muna cewa jazakumullahu khairan.
To daga bisani an kira wasu daga cikin waɗannan ɗalibai inda suka kawo abin da ya sawwaƙa na karatuttuka daban-daban a gaban al'umma kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
ومن كان في هذه
أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره.
لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
ولولا
أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
To daga nan ne kuma aka sake kiran ɓangaren 'yan sauka. A nasu ɓangaren sun kawo abin da ya sawwaƙa ne na karatun Alƙur'ani mai girma kamar haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم، للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك، منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، إنه لا يحب المسرفين.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده، وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان، وآتينا داود زبورا.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن
المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
To daga nan ne kuma aka kira ɓangaren mahaddata Alƙur'ani mai girma. A nasu ɓangaren sun kawo abin da ya sawwaƙa na karatun Alƙur'ani mai girma kamar haka.
الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, an kira waɗannan 'yan hadda inda aka naɗa musu rawani a gaban al'umma tare da ba su shaida na haddace Alƙur'ani mai girma. To daga nan ne kuma muka yi nasarar keɓe Malam Murtala Muhammad tare da Tahir Ibrahim Tahir.
Gaskiya na yi matuƙa sosai, na yi farin ciki da ban taɓa yi a rayuwana ba. Amma ina godiya ga malamaina da iyayena da suka kawo ni wannan makaranta mai albarka. Muna gudanar da abin da iyayena suke son na gudanar bayan abin da ke zuciyata. A da gaskiya ban san menene hadda ba, kawai muna zuwa ne, amma a yanzu muka gane cewa hadda falala ce. Dole idan mu cimma kanmu ba, nan gaba ba wanda zai mana. Sai sa muka ga sai sa Allah ya ɗora mu akan wannan, saboda Allah ya zaɓi yake a rayuwa. Duk wanda ya zaɓa shine zai haddace, amma duk wanda bai zaɓe shi ba, ba zai haddace ba. Amma ina godiya ga malamaina da iyayena da yan uwana gabaki ɗaya da suka ɗora ni akan wannan fage mai girma da albarka.
To daga nan ne kuma muka yi nasarar jin ta bakin ɓangaren wasu daga cikin al'umma waɗanda suka samu halartar wannan gagarumin taro.
Sunana Injiniya Kamilu Sale, ɗan iyan Makera a masarautar Zazzau. A gaskiya addininmu mu ne ya kamata a ce mun yi koyi da Manzo sallallahu alaihi wasallam, addinin Musulunci, tunda dukkan musulmai ne. Ba za ka expecting wani daga wani addini ya zo ya taimaka ma addininka ba. Mu da muke musuluncin, mu ya kamata mu tsaya mu taimaka ma addininmu. ‘Ya'yanmu nan da suke karatun nan, mu ga cewa mun taimaka musu, ganin cewa mun yi producing shugabanni na gari a gobe. In ba mu taimaka musu ba, to a gaskiya akwai matsala. Shine abin da ya jawo hankalina daga cewa ya kamata mu ƙoƙari mu dinga halarta irin wannan tarukan don mu ƙarfafa musu gwiwa, mu ganin cewa an samu al'umma kyakkyawa.
Honorable Adamu Abubakar, wanda aka fi sani da Wasali, kansilan Makera Ward 1 a karamar hukumar Kaduna ta Kudu. To alhamdulillahi, gaskiya na yi farin ciki sosai saboda ban yi tunanin zan zo in ga yanayin taron ma haka ba, wanda na ga duka yara ne matasa da kuma ƙannenmu wanda suka samu suka yi wannan sauka mai albarka, wanda gaskiya na yi farin ciki sosai da kuma jin daɗi akan yanayin inda na zo na ga abin ya kasance.
Sunana Yusuf Umar Garkuwa. Hakika babu wani taro a duniya da fi irin wannan taro muhimmanci, saboda Allah subhanahu wataala ya ce bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mishi, sannan kuma ya ce ku san Kafin ku bauta mu. Saboda haka gaba ɗaya rayuwar duniya bautan Allah ne a ciki. In baka san Allah ba, ba za ka iya bauta masa ba. Su kuma mahaddata Alƙur'ani wasu mutane ne wanda Allah ya zaɓa, wanda ba kowa ba ne yake iya haddan Alƙur'ani cikin halittun Allah. So duk wanda Allah ya bashi iko ya haddace Alƙur'ani, to ya zama wani wanda a lahira ma Allah ya ce akwai hula ta sarauta, ta crown da za a sa mishi. So gaskiya ina masu mahaddatan nan murna ƙwarai da gaske, kuma ina ma iyayensu murna da suka ba su ƙwarin gwiwa, suka asasa, suka ɗora su kan turba har suka iya haddace Alƙur'ani.
Sunana Ibrahim Adam Almadani. Wannan sauka sauka ne wanda yake da matuƙar farin ciki da a cikin irin wannan taro yaye ɗalibai waɗanda suka kammala matakin primary na Islamiyya da kuma waɗanda suka haddace Alƙur'ani. Wannan shine karo na 10. Kaga lallai ashe wannan wani abu ne da zai nuna maka cewa an daɗe ana yin wannan tsawon shekaru 10, duk shekara ana gabatar da waɗannan walima na yaye waɗannan ɗalibai. To lallai samun irin waɗannan makarantu a cikin al'umma ba ƙaramin alkhairi ba ne, domin ana ba da tarbiyya ga yara don su zamanto manyan gobe. So lallai ina cike da farin ciki da Allah Ta'ala ya sa na kasance cikin waɗanda suka halarci wannan taro mai albarka.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin iyaye na waɗannan 'ya'ya da suka sauke da ɓangaren waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma.
Sunana Malama Khadija Aliyu, wanda aka fi sani da Ummu Yusra. To, alhamdulillahi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah a mahaliccin sammai da ƙasai. Gaskiya ina matukan farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana mai matukan farin ciki, ranar da ɗaya biyu daga cikin yarana suke haddan Alkur'ani mai girma sa tare da kuma sauran 'ya'yan al'umma baki ɗaya. Ina matukan godiya ga Allah, sannan kuma ina jinjina ma iyaye, ina ƙara jinjina ma iyaye da har 'ya'yan suka kai wannan mataki, domin ba ƙaramin ijtihadi ba ne kawowa wannan matakin, saboda mun na shiga cikin wannan ƙalubalen, na kuma ga na samu ƙalubale da dama kafin Allah ya kawo ni wannan rana. To ina godiya kuma ina jan hankali ga dukkanin iyaye da kada su gajiya wajen tilasta 'ya'yansu, kuma kada su gajiya wajen biya ma 'ya'yansu kuɗaɗen makaranta domin su je su yi karatu, domin karatun nan baya taɓa yiwuwa sai da kuɗi, saboda kullum duk wata zai ƙare a turo maka yaro ya dawo kuɗin makaranta. Idan ba an kai hankali nesa ba, in ka gaji ka ce to ya ma zauna a gida. To kuma in ya zauna a gida ba za a samu abin da ake so ba. Duk ɗalibin da zai zama cewa zai yi zama a gida ko da na sati ɗaya ne a gida, karatun shi dole zai yi baya. Duk wa'annan yaran da kuka ga sun haddace Alkur'ani a yau, wallahi ba ƙaramin jajircewa ba ne iyayen su kai wajen biya musu kuɗaɗen makaranta, sannan wajen kawo su makarantar ma, domin akwai ɗan ma da za a biya mishi kuɗin makarantar ya zo makarantar ma sai ya fice. Ni kaina na samu wannan ƙalubalen wanda wallahi sai wani ta rana ma na tashi na saka hijabi na bi shi filin ƙwallo, shi namijin na taro shi daga filin in ce ka taimake ni ka zo ka kusa, saboda yanda yara zaka ga wa'inda abokanayen shi da ba su kai wannan matakin ba yana makaranta, "Salamu alaikum, Murtala na nan, salamu alaikum Murtala," na ce sai ya salamun layi. Da haka dai Allah ya taimake ni in taro nan in taro can har Allah ya kawo mu wannan lokaci.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai gayya mai aiki, babban darakta na wannan makaranta, Hajiya Rukayya Bello Mai Kusa.
To alhamdulillah, mun samu wanda suka haddace Alkur'ani su 16, maza shida, mata 10. Mun samu kuma wanda suka yi islamiyya 'yan ibtida'iyya su 20. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah, Allah ya mana ni'ima. Alhamdulillah ala ni'imatul Qur'an. Allah albarkaci wannan taro. So ni ban san irin godiyar da zan yi ba sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode ma Allah, gaskiya na gode ma Allah. Mu dai mahaddatan ba mu sake su ba, suna kan muraja'a har yanzu, kuma da yawan su ma malaman cikin makarantar nan ne. So muna tare da su, kuma yadda muka yi tsara tsakaninmu da su, za su riƙa zuwa su ci gaba da ba da muraja'an su insha Allah. Ba mu sake su ba gaskiya. Su kuma 'yan islamiyya na su gama ibtida'iyya, muna kira gare su dawo su ci gaba da mutawassit ɗinsu, wanda a yanzu muna da wayanda ma za su gama thanawi next year insha Allah, wato baɗin muna da rai za su gama aji shidan su na secondary na islamiyya, wanda daga ibtida'iyyan nan kamar yadda wayannan suka yi sauka su ma haka suka yi sauka a makarantar nan. Kuma Allah da muna sa ran mun sauke wasu wanda suka gama babbar sakandare, kuma muna sa ran baɗi ma za mu sauke insha Allah ta'ala.
Wani ƙalubale kuka fi fuskanta?
To alhamdulillah, duk wanda ya ɗauko irin wannan tafiyar bai rasa ƙalubale. Mun samu ci gaba, mun samu nasarori daban-daban, kuma muna da ƙalubale.
Nasarorinmu, alhamdulillah, gaskiya Allah ya sa mana albarka a wannan tafiya. Ƙalubalenmu kuma shine rashin biyan kuɗin makaranta wurin wasu daga cikin iyaye, kuma da ƙarancin wanda suke tallafa ma makaranta. Amma alhamdulillah akwai masu taimako, musamman yayana Sanata Musa Bello yana taimaka mana ƙwarai da gaske. Sannan akwai Injiniya Kamilu Sale ɗan iyan Arewa, shi ma yana daga cikin manya-manyan jagororin masu taimaka ma makarantar nan. Har ila yau akwai mai gida na Alhaji Ibrahim Ɗahiru Tanko Sardaunan Makera, wanda ba zan ce kuma ba sai dan ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan tafiya bata kasance ba sai tare da jagorancin shi. Ina godiya gare shi da sauran masu taimaka mana, Allah ya saka musu da alkhairi.
To haƙiƙa dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran makarantu da kuma sauran iyaye, da fatan za a jajirce na ganin an ba 'ya'ya tarbiyya da ilimin addini. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.